Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Za mu ɗan yi tattaunawa akan abin da ya shafi nau'ukan ibada da mai azumi ya kamata ya tsaya ya dage a kansu. Sa'annan da kuma wasu fa'idoji da ya kamata mai azumi ya ɗauka don azuminsa ya inganta. Nau'ukan ibada shine kamar a samu ibadodin da suke nafiloli ne, wadda mai azumi ya kamata ya kiyaye waɗannan nafilfili. Kamar mu ce rawatib. Mun ce nafila ratiba shine nafilolin da ake yin su da sallolin farilla. Ake yin su kafin ko kuma bayan. Misali, sallar azahar ana iya yin raka'a huɗu kafin sallah ko raka'a biyu. Bayan sallah ana iya yin raka'a biyu. Sallar magariba in an idar da sallah ka tashi ka yi raka'a biyu. Sallar isha idan an yi sallah kafin a yi tarawihi ka tashi ka yi raka'a biyu. A nan wasu malamai suka ce wadda bai samu wannan ba, tarawihin raka'a biyun farko zai iya shiga da niyyar nafila ta bayan sallar isha. Sai zamanto ka haɗa riba biyu kenan. Gashi ta zama tarawihi, ta zamanto kuma nafila kai a bayan liman ta bayan sallar isha. Amma dai an fi so idan an idar da sallah kafin liman ya tashi ya fara tarawihi ka tashi ka yi raka'a biyun nan. Sa'an nan kuma kafin asuba akwai raka'atal fajri, wadda wannan shi ma ya tabbata suna cikin rawatib da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salla fintai ashara raka'at fil yawmi wal layla bana Allahu lahu baitan fil janna aw kama qala rasul alaihi salatu wassalam. Ma'ana duk mutumin da ya salla raka'a 12 cikin yini da dare, a cikin wata riwaya ma ya ce raka'a 10, to shikenan Allah zai masa gini a aljanna na gida. Da haka duk mutumin da ya dage waɗannan rawatib ɗin a lokacin Ramadan, kar ka bar su. Akwai irin salloli masu falala, irin sallar walaha, ta ma inda hali mutum ya yi daga raka'a biyu kar ta wuce takwas. Ana yin ta lokacin da rana ta ɗan yi ɗumi, tun daga ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 11 ko makamancin wannan. Lallai mutum nan ma kada ya dage, kada ya wasa, ya zamanto ya ribaci wannan nau'i na ibada wadda su suke ƙara yalwata yaukaka azumi. Daga cikin kuma nau'in da ya shafi ibada da ake so a cikin wannan wata a kiyaye shine nau'in ibada ta ƙiyamun laili kamar yadda muka faɗa, wadda shi kuma cikin dare ake yin sa bayan ka yi tarawihi. Sa'an nan ibada ta karatun Alƙur'ani, nan ma ana so lalle ka zamanto kana da wuridi wadda za ka yi na wannan karatun Alƙur'ani. Shi ma nau'i ne na ibada da ake so ka yi. Sa'an nan akwai ibada muta'addiya, ibada take tsallakawa zuwa waninka, shine ka ciyar da mutane, ka ba su sadaka, maƙota ne, 'yan uwa ne. Lalle wannan abin ya kamata shi ma ibada ce mai kyau. Daga cikin ibada da ake so mai azumi ya yi shine gaggauta buɗe baki da jinkirta sahur. Wannan su ma sun tabbata daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan a lokacin da kake yin sahur, a lokacin da kake yin buɗe baki, a lokacin lalle ana so ka ainihin yi addu'a ta musamman. Addu'a ta musamman ɗin nan ana fatan insha Allahu Allah zai karɓe ta. Sa'an nan akwai lokacin sahar. Lokacin sahar ɗin nan bayan an yi ƙiyamun laili an gaji, kafin alfijir ya fito da kamar rabin awa ko da kamar awa ɗaya ko da kamar minti 45, shine lokacin sahar. To a wannan lokacin akwai wata ibada wacce tafi kowace ibada da za a yi a wannan lokacin. Da yawa za ka ga wanda suka tashi a makare a lokacin suke nafila. To babu laifi in mutum ya makara bai yi nafila ba, amma ka taƙaita nafila. Maimakon ka yi raka'a huɗu, yi biyu. Idan ka yi raka'a biyu, ka ga dai ka samu ladan wanda ya ƙiyamun laili. Sa'an nan sai ka zauna kai ta istighfari. Saboda a wannan lokacin addu'a, ibada ta kowace daraja a wannan lokacin istighfari ne. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun wal mustaghfirina bil ashari. Ma'ana lokacin sahur suke yin istighfari. Saboda haka ya kamata irin wannan ibadar lalle a kiyaye ta kuma a tsaya a yi ta, don wannan yana da cikin abin da mutum zai ainihin wato samu falala. Wannan watan zai zamanto bai tafi masa a banza ba. Kiyaye sallolin nan kamar yadda muka faɗa a jam'i wani abu ne mai kyan gaske. Sa'an nan mutum ya yi ɗabi'a. Cikin abin da ake so ka yi, ɗabi'unka su zama ɗabi'u na gari. Kana da harshen ka sassauƙa, ba ka zagi, ba ka ashar, ba ka alfasha, ba ka irin wannan. Wannan lalle mutum ya riƙe bakinsa. Idan mutum zai yi magana, ya yi maganar da take ya tabbatar a wajen Allah magana ce mai fa'idan gaske. Daga cikin fa'idodin da ake so mutum ya yi shine duk abin da kake mummuna.
ita wannan makaranta ta azumi, ka taimaka sai ta zamanto makaranta ce da ta sanya ka daina yin wannan mummunan abun. Ma'ana in aka ce abu mummuna, kana da wata ɗabi'a ta shan taba masala, sai ka yi amfani da azumin nan da ka yi kwana 30, kaga sai ka daina, sai ka daina. Kana da ɗabi'a kalle-kalle, wani yana nan shi yanzu musibar yanzu kenan. Shi kallo kamar shi ne sarkin kallo, idonsa duk ya mutu a waya. To wannan azumin sai ya maka training. Yanzu dai ba ruwanka da waya, yanzu Ƙur'ani kake. Ka buɗe Ƙur'ani ka karanta. Daɗe wanda kake a waya, Alƙur'ani ka raba yanzu rabi na Ƙur'ani rabi na waya. Kaga ka rage. To wannan abun ka tafi a haka har bayan azumi sai ya zamanto ka yi graduating a makaranta da ta raba ka da kalle-kallen da ba su da fa'ida, wadda ba za su amfana maka a duniya ba, ba kuma za su amfana maka a lahira ba. Don haka lallai irin wannan yana da kyau mutum ya kiyaye haka. Sa'an nan yawaita abubuwan wato jin daɗi a buɗe baki, abinci kala-kala ɗin nan, wannan zai iya kawo illa ga lafiyarka. Masu ɗirka abinci, siga ne, kayan siga ne, kayan zaƙi ne, kayan waye, wannan kuma a lafiyance ma zai taɓa lafiyarka. Ya kamata wannan ma abu ne da ya kamata a kiyaye a ban da wannan. Sa'an nan yin hira, za ka ga wasu suna hira, sai ka ga mutum ya kai ƙarfe 1 yana hira a Ramadan. Ai wannan hasara ce. Yanzu ba za ka hutar da mala'ikun da suke rubuta ba. Ƙarfe 1, wani ƙarfe 12, wani ƙarfe 11. Wannan ko zai cutar da kai. Kaga ba za ka samu daman duk wanda ya kai ƙarfe 1 yana hira, yaushe zai ƙiyamul laili? Ko ya faɗa kaga ba zai wannan. Sa'an nan idan ka kai ƙarfe 1 kana hira, sahur ɗin ma ba lallai kai ba. Sa'an nan kuma akwai wata al'ada da wasu suke yi, wadda wani al'ada ce ta Larabawa ba ta da kyau. Sai mutum ya ƙi yin bacci sai ƙarfe 2 ko ƙarfe 1, sai ya yi sahur wai. Ƙarfe 1 zai yi sahur. Lokacin ɗaya, ƙarfe 1 ba lokacin sahur ba ne. Ƙarfe 2 ba lokacin sahur ba ne. Ƙarfe 3 ba lokacin sahur ba ne. Lokacin sahur ana so, manzo Allah ya ce a akkara sahur, ta'khiru sahur. A jinkirta sahur ɗin sai ƙarshe. Saura awa 1 sai kai sahur. In ka ci abinci, duk cin abinci bai minti 10 ba, minti 20. Sai ka samu wanda manzo Allah ya ce tsakanin sahur da kiran sallah a samu karatun ayoyi 50. Kaga kamar minti 15 zuwa minti 20 kenan. Saboda ka saura awa 1 in ka fara sahur, in kai in ma mai tsawon sahur ne, kaga za ka yi minti 30 kana cin abinci da shan ruwa da waye. To ka bar sauran nawa, amma kaga ana samun wasu sai ka ga wannan ba daidai ba ne, suna yin sahur ƙarfe 3, ƙarfe 2 kuma su yi ta bacci. Duk mutumin da ya sahur ƙarfe 2 ya bacci zai wahala ya samu sallar asuba. In zai samu ma sai dai ya same ta wanda haka kiyaye wannan irin wannan lokutan yana da kyau ɗan uwa ko ƴar uwa, cewa a gidanki kar ki bari ana ta kalle-kalle, ana ta disco, ana ta hayaniya har sai ƙarfe 2 a ci abinci kuma a kwanta. In an yi haka an saɓa wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce a jinkirta sahur, a gaggauta buɗe baki. Ke kuma in kin kai ƙarfe 2, lalle a lokacin baki jinkirta sahur ba, kin yi sahur ne cikin dare. Sunansa ma abincin dare, ba sunansa sahur ba. Ladan mai sahur ɗin babu. Sa'an nan yin sahur ɗin nan, 'yan uwa, a ibada ce ita ma ba. Ko da muku ruwa manzo Allah ce a yi a sha. Idan ka samu dabino ɗaya ka ci, in baka samu ko a ƙoshe kake, tashi ka ɗan kurɓi ruwa. Lalle in kin kurɓa kin samu ladan wanda ya mai, wanda ya sahur. Idan baki tashi ba, ke ba kya sahur, ke ba kya kaza, ko kai baka cikinka yana ƙullewa, to ba a ce ka ci abinci ba. Amma tashi ka sha ruwa ko kai wani abu, wani abu abin da ya shafi wannan. Lalle ya kamata, daga cikin abubuwan da ya kamata a kiyaye a wannan babin shine sahur ɗin nan, a kiyaye yin sahur. Allah ya sa mu dace.